Littafin Darul Muhuk na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake ce masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Darul Muhuk, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda Kura Sharifat ta kai hannu kan Harun, sai ta ga ya miƙe zumbur kamar babu abin da ya same shi. Take Harun ya ci gaba da karanta addu'ar bakinsa, sannan ya ruga kan Lasmal, suka sake kaurewa da sabon azababben yaƙi. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Darul Muhuk, littafi na biyu. Marubucin ya ci gaba da cewa, lokacin da jarumi Harun ya ruga kan Lasmal suka sake kaurewa da sabon azababben yaƙi, sai faɗan ya sauya salo kuma ya zama abin tsoro ga dukkan 'yan kallo. Ya zama na cewa kowane ɓangare, wato musulmai da kafirai, hankali ya dugunzuma. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face irin ganin yanayin faɗan da Lasmal da Harun ke yi. Faɗa ne mai nuna cewa ƙarfi ya zo ɗaya, babu alamar cewa akwai wanda zai samu nasara, saboda kowannensu da ƙyar yake iya kare harin abokin gwaminsa. Ko da Harun ya ga yadda Lasmal ta murtuƙe fuska kuma ta dage iya ƙarfinta tana son ta hallaka shi, sai ya gane cewa lallai ba yin kanta ba ne. Take ya gamsu cewa aljani ne a cikin jikinta. Nan fa Harun ya ƙara zage damtse iya ƙarfinsa kuma ya ci gaba da karanta addu'o'i na neman tsari daga sharrin aljan. Fara addu'ar ke da wuya sai faɗan ya sake sauya salo. Ya zama na cewa ƙarfinsa ya fara rinjayar nata har ta kai cewa da ƙyar take iya kare harin nasa. Bisa dole ta rinƙa ja da baya kuma ta kasa mai da martani sai ƙoƙarin kare kai. Wani lokacin ma har durƙushewa ƙasa take yi, sai ta dage matuƙa take iya miƙewa da sauri. Ko da musulmai suka ga Harun ya fara samun wani nasara, sai suka ruɗe da kabbara, suka yi wa Harun jinjina da kirari. Al'amarin da ya sa zuciyar kafirai ta ƙara karaya kenan, kuma hankalinsu ya dugunzuma ainun, domin sun fuskanci cewa faɗuwa ta zo musu. Ko da aka sami ɗan dogon lokaci ana wannan gumurzu, sai shi ma aljani Hamsin hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya tabbatar da cewar in fa bai ɗauki matakin gaggawa ba, komai zai iya faruwa. Nan take kuwa shi ma aljani Hamsin ya shiga karanta waɗansu addu'o'i yana neman agaji daga wajen Allah. Wohoho, aikwa sai faɗan ya sake sauya salo, ya zama cewa ƙarfi ya sake zuwa ɗaya. Gaba ɗaya jama'ar da ke wajen suka cika da tsananin mamaki kuma hankalin kowa ya dugunzuma, domin faɗan ya zama abin tsoro. Akwai alamun cewa mayaƙan biyu za su iya yi wa juna rauni. Sai da suka sake shafe sa'a ɗaya da rabi suna kai wa juna sara da suka cikin tsananin zafin nama, tamkar jikinsu ba na jini da tsoka ba ne, kai ka ce na'ura ce take aiki. Ana cikin haka ne duk su biyun suka gaji ainun, bisa dole suka ja da baya, suka cirko-cirko suna haki kamar zakaru gami da kallon juna. Kai da gani ka san kowa tunani yake kan dabarar da zai ya sami nasarar kai abokin gwaminsa ƙas, tunda ƙa'idar lashe gasar shine mutum ya kai abokin gwaminsa ƙas. Bayan sun tsaya suna kallon juna har izuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sai kowannensu ya fara ja da baya-baya kamar za su daina faɗan. Amma ga wanda ya san sirrin yaƙi ya san cewa ba daina faɗan za su yi ba, salo ne na dabarun yaƙi kawai. Bayan an sami 'yar tazara a tsakaninsu wacce ta kai kamun 15, sai suka rugo da gudu a lokaci guda. Saura ƙiris su haɗu, suka daka tsalle sama suka haɗu suna masu kai wa juna mummunan sara da takubbansu. Ita Lasmal suka ta kai wa Harun a haƙarƙarinsa na dama. Cikin zafin nama ya goce, amma sai takwabin ta huda rigarsa ta fito ta ƙarshen rigar. In ba don ya kaɗe takwabin tata ba, Da hannunsa ba da sai ta yi masa mugun rauni. Duk da haka sai da ta keta rigar tasa. Shi kuwa Harun wuyanta ya kai wa sara ta sunkuya, sai gashi ya shafta rabin hular ƙarfen da ke kanta. Hular ta ɓare gida biyu ta zube ƙasa, inda kanta ya samu hakanan zai rabe gida biyu. Duk su biyun suka faɗo ƙasa cikin firgici, suka sake ja da baya suna kallon juna cikin shakka da mamaki. Tun da jarumi Harun yake karo da maza a filin yaƙi, bai taɓa gumurzun da aka taɓa ko da laƙutar jikinsa ba, bare ma a yi masa rauni. Amma yanzu gashi wai ya mace na neman illata shi. Nan take zuciyar Harun ta yi baƙi ƙiran, ya fusata ainun, domin yana ji yana gani mace za ta zubar masa da ƙimarsa ta ba shi kunya. Amma da ya tuna cewa ai a zahiri ne yake faɗa da mace, amma a baɗini da namiji yake faɗa, tunda ya san cewa aljani ne ya shiga cikin jikin Lasmal, sai zuciyarsa ta ɗan sassauta. Duk da haka sai ya ayyana a ransa cewa dole ne fa ya iya ƙoƙarinsa ya tabbatar da cewa ya sami nasara a wannan fafatawa. Nan take dabara ta faɗo wa jarumi Harun, ya dubi Lasmal ya ce, "Ya ki wannan jaruma, kin ga dai mun shafe sama da sa'a ɗaya muna yaƙi da makami, amma ɗayanmu bai sami nasara ba. Me zai hana mu yi faɗa da zunzurutun ƙarfin damtsanmu, tun da dai so ake kawai ɗayanmu ya kai ɗaya ƙas?" Ko da ji wannan batu sai Lasmal ta murmushi ta ce, "Na amince da haka." Kafin Harun ya yi wani yunƙuri, tuni ita ma ta mai da takwabinta cikin kufe, sannan sai ta dunƙula hannayenta biyu ta tsaya a waje ɗaya tana murmushin mugunta. Ba komai ne ya janyo hakan ba face aljani Hamsin ya san cewa ya fi Harun ƙarfi da zafin nama. Abin da ya manta shi ne Harun ba zai yi wannan faɗa kai tsaye ba, ba tare da taimakon Allah ba. Lokacin da Harun ya ga Lasmal tana yi masa dariyar mugunta, sai shi ma ya maida mata da martanin murmushi, kuma ya dunkule nasa hannayen ya fara karanta addu'o'i a cikin ransa ba tare da ya motsa bakinsa ba. Cikin shan mata Lasmal ta bayyana tsulum a gabansa kamar an cillo kibiya, ta rufe shi da lugudan naushi da hannayenta biyu, shi ma kuwa sai ya ta karewa da hannayensa yana tsaye cak, ko motsi bai yi ba. Gaba ɗaya jama'ar da ke kallon wannan gumurzu sai da suka cika da ɗimbin al'ajabi saboda ganin irin mahaukacin bugun da Lasmal ke jerawa Harun, wanda cikin daƙiƙa 5 tana yi masa naushi sama da guda 100, amma ta kasa taɓa fuskarsa ko sau ɗaya. Kwatsam ba zato ba tsammani sai Lasmal ta ji Harun ya gabza mata wani wawan naushi a ƙirji. Saboda ƙarfin naushin sai da ta yi baya taga-taga, saura ƙiris ta kife da bayan. Ta yi sauri ta dafa ƙasa da hannunta guda ta miƙe tsaye zumbur kamar safiran. Suka ci gaba da kaiwa juna naushi da bugu hannu da ƙafa. Bisa mamaki Lasmal ta ga nan da nan faɗan ya ci gaba da sauya salo, domin sai da ta kai cewa ba ta iya kai hari sai karewa. Kai sai da ta kai cewa karewar ma da ƙyar take yi, amma saboda baƙin naci da juriya ta ƙi zuwa ƙasa, duk da cewa Harun ya dage iya ƙarfinsa yana ci gaba da kai mata lugudan duka. Shi kansa Harun ya yi mamakin yadda aka yi ya kasa kai ta ƙasa, tun da gashi ya tarfata ta kasa tsinana komai a faɗan. Suna cikin wannan baƙin artabu ne ita ma Lasmal ta shammace shi, ta naushe shi a haɓa. Saboda ƙarfin naushin sai da ya sama a lokacin da jini ya yi feshi daga cikin bakinsa. Yana saman ya yi alkafira ya wulƙila ƙafafunsa biyu, shi ma ya doke bakinta ta yi amon jini. Duk su biyun suka kama layi a gas kamar waɗanda suka sha giya suka bugu, suna neman faɗo a ƙasa. Amma sai suka jajirce suka ƙi yarda su je ƙasa, kawai sai suka kacame da kokawa. Wannan ya ɗaga wancan, wancan ya ɗaga wannan, domin su ƙwala juna da ƙasa, amma abu ya gagara. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalin Harun kenan, ya sake cika da tsananin mamaki, domin a saninsa komai ibilishancin mutum wanda suke yaƙi, inda ya fara karanta wannan addu'o'i da yake yi sai ya sami nasara a kansa. Abin da bai sani ba shine shi ma aljani Hamsin yana ta karanta addu'o'i ne yana neman sa'a a wajen Allah. Haka dai suka ci gaba da wannan kokawa har izuwa tsawon wata sa'a ɗaya da rabin, ya zama cewa sun gaji likis, ko kyakkyawan motsi ba sa iya yi sosai. Daga can sai kowannensu ya tsalle sama cikin shan mata da nufin su doki ƙirjin juna, amma sai suka doki ƙafafuwansu. Duk su biyun sai suka rikito ƙasa suka baje a ƙasa cikin matuƙar galabaita. Nan take aka busa ƙahon tsaye da faɗan saboda sun yi ragas. Al'amarin Da ya dugunzuma hankalin kowane ɓangare kenan na 'yan kallo, wato musulmai da kafirai. Nan take filin wajen ya cika da hayaniyar jama'a, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Nan fa alƙalan gasa suka rasa irin hukuncin da za su yanke. Nan dai aka shiga tattaunawa, a ƙarshe aka yi shawara bisa cewa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.